Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin takaitattun labaran Prime Time News tare da ni Salisu Hamis Ali. Ƙungiyar 'yan jaridu ta wakilan kafafen yaɗa labarai na jihar Kano za ta yi taron karrama wasu fitattun mutane da suka amfanar da al'umma a ranar Juma'a a nan Kano. Bikin karramawar ta bana zai ba da fifiko ne ga ɓangarori da suka haɗa da tsaro, ilimi da bunƙasa rayuwar al'umma. A karon farko 'yan jaridar za su karrama rundunar 'yan sanda ta farin kaya wato DSS bisa ƙoƙarinsu na inganta tsaro a jihar ta Kano. Daga cikin waɗanda za a karrama yayin taron wanda za a gudanar da shi a Tahir Guest Palace sun haɗa da shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilan Najeriya Honorable Alhassan Ado Doguwa da fitaccen ɗan siyasa mai tallafawa al'umma Alhaji Inuwa Waya da shugaban hukumar Karota Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi da tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar PDP Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da Alhaji Nasiru Ali Ahmad ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa da mamallakin jami'ar Al-Istiqama Alhaji Kawu Sumaila. Sauran waɗanda za a karrama sun haɗa da sufritandan 'yan sanda Magaji Musa Majiya da Hajiya Zainab Bibi Faruk da Malam Aminu Ibrahim da Malam Hamisu Ali. Sannan za a yi amfani da taron wajen ƙaddamar da kalandar ƙungiyar ta shekarar 2022. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine zai kasance babban baƙo yayin taron. A nan kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai tafi birnin Istanbul na Turkiyya domin halartar taron ƙawancen Turkiyya da Afirka karo na uku wanda shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya shirya. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Najeriya Malam Garba Shehu ya fitar, za a mayar da hankali ne wajen yaukaka alaƙa tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasar ta Turkiyya. Cikin waɗanda za su raka shugaban na Najeriya zuwa ƙasar Turkiyya har da uwar gidansa Aisha Muhammadu Buhari da kuma ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama da ministan tsaro Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya. Haka kuma sai ministan Abuja Muhammad Bello da ministan lafiya Osagie Ehanire da ministan noma Muhammad Abubakar da ministan masana'antu da cinikayya Adeniyi Adebayo da kuma babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan fannin tsaro Baba Gana Monguno. Haka zalika akwai kuma shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta Najeriya Ambassador Ahmad Rufai Abubakar. Ƙasar China za ta tura tawaga ta musamman ta ƙwararru kan binciken laifuka domin tattaunawa da hukumomin tsaron ƙasar nan. Jakadan ƙasar China a Najeriya shine ya sanar da hakan a ranar Laraba. Ya ce China za ta yi hakan ne saboda ta damu matuƙa kan matsalar tsaro da take fuskantar ƙasar nan. Jakadan ya bayyana cewa wannan yunkuri da China take yi na daga cikin goyon bayan da take ba ƙasashen waje wajen magance matsalolin tsaro, inda ya ce nan ba da jimawa ba ƙwararrun za su iso Najeriya. Ƙarshen labaran kenan. A madadin Haris Muhammad Kawo da ya tace labaran ya aikin na'ura, ni Salisu Hamisu Ali nake cewa a cigaba da kasancewa da Prime Time News.